Kundin Hausa Novels.
Ƙayar ruwa, babi na 24. To kin san mu sha'aninmu maza. Idan muna son abu idan mu rufewa yake, musamman akan mace. Amma ki yi haƙuri kin ji, dama ke ɗin mai haƙuri ce. Ki bar shi yayo aurensa, ke kuma ki riƙe addu'a kuma ki ƙyarƙashe zuciyarki a zamantakewarku. Kar ki taɓa bari zugar shaiɗan ko ta ƙawaye ta canza tunaninki. Ki kama aurenki ki riƙe, kar ki bar kishiya ta yi silar rasa igiyoyin aurenki. Dan da son samu ne ma Sa'ida ki ɗan nemi sana'a. Za ta ɗebe miki kewa. Ya ƙarasa maganar cikin alamar rarrashi. Cikin 'ya'yan Iyam, yayan Shago da Lubabatu ne daban. Suna da kyawawan zuciya, duk abubuwan da ke faruwa su kaɗai ne abin duniya bai sauya kyakkyawar ɗabi'arsu ba. Na sa hannu ina goge majinar hanci na sannan na ce, babu komai insha Allahu zan yi haƙuri, zan jajirce kuma zan daure. Na gode yayan Shago. Na miƙe daidai da fitowar Iyam, ta taho tana faɗin, wani abu take kitsa maka kenan? To Rabilu me za ka iya yi? Kai kam ai sai dai kallo. Batun aji maganar kama ai bata taso ba. Maganar da iya ke faɗa masa kenan, ni kaina ta taɓa zuciyata. Tausayinsa ya kama ni. Cikin yaranta maza shine babba, amma saboda ba shi da kuɗi ya zama abin banza. Babu ruwanta ta yaɓa masa magana. Ta mayar da shi ƙarami a cikin ƙannensa. An mayar da shi tamkar wani bare. Allah ya kyauta na faɗa a raina ina barin wurin. Ke! Muryar yaya ta faɗa hakan, wanda tsakiyar kaina ma sai da ya amsa. Na rantsa idanu ina jiwa na kalle ta cikin tsananin jin haushinta. Yanzu kam sunana ma ta daina kira sai dai ke. Shiru na yi ta wurga min harara tana cewa, me za ki je ki yi a sama a wannan lokacin? Kafin na bata amsa, ta kalli Iyam ta ce, wannan yarinyar bata san da zuwan baƙi ba ne? Na duba kicin babu wani abinci. Iyam ta keɓe baki ta ce, yau tana jin kanta yana hayaƙi, ina za ta yi wani aiki? Ai kawai ki keɓe ki shiga ki yi da kanki, ko kuma ki tattara yaranki su yi. In ba haka ba kuma a san inda za a kai a biya. In ba haka ba a san inda za a kai. In ba haka ba a san inda za a kai a biya su kuɗi su girka. Yaya ta kama masifa tana faɗin menene amfani na a gidan? Sai dai na fidda kuɗi na kai wani wajen a sai dai a fidda kuɗi a kai wani wajen a girki. Ta yi min ta ce in shiga kicin in ɗora abinci mai sauƙi saboda masu zuwa ɗaukar kayan lefe na kan hanya. Kamar mara galihu haka na wuce ina jiyo ta tana faɗa Iyam wai malam ya ce ba da yawunsa ba. Wai malam ya ce shi ba da yawunsa ba cikin ƙannensa mata. Wai malam ya ce ba da yawunsa ba cikin ƙannensa wata mata ta je kai. Wai malam ya ce ba da yawunsa ba cikin ƙannensa mata wata ta je kai lefe. Shine Iyam ke faɗin. Shine Iyam ke faɗin ko ya bar su ko kar ya bar su ɗin sai sun je. Sannan ita ma tana da ƙanne kuma ta isa da su, kuma za su zame wa Nazifu wakilai. Kuskus na ɗora jalof saboda na yi saurin gamawa gudun tashin hankalin yaya. Ba ƙaramin dauriya na yi ba wajen ɓoye halin da na shiga ba na azababban kishi. Kafin sallar la'asar gida ya cika da mutane. Baƙin fuskar ma ba wasu yawa ne da su ba. Yawancin 'yan uwan Iyam ne sai ƙannen malam su biyu, Mama Laraba da Anti Huduriya, sai ƙawayen Iyam da kafatanin 'yan uwanta mata. Sai Umma ita ma da nata mutanen. Tawagar dai duk ta marasa kirki ce. Shi yasa dama tun da na dawo daga wannan gayyar. Shi yasa ma tun da na dawo na ga wannan gayyar, kaina ya ɗaure nake ta rayawa a raina ina cewa sai ka ce biki za a yi, ashe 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 ele sa ce da ni sha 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 ina ta harkokin gabana.
Ban san miji zai danƙaro min kishiya ba. Abincin da na tafe kula da shi sai duk suka cinye shi tas, masu santi na yi, wasu na kushewa. Ni dai ina kammala abubuwan da zan yi a ƙasa na haye sama saboda na daina jin habaice-habaicen da suke tun zuwan su falon. Tunda na shiga ɗaki gaba ɗaya na kasa sukuni, yayin da mamaki ya cika ni fal, na kasa gasgata abin da ke faruwa a yau. Kuka nake rabza kamar an aiko min da mutuwar uwata. Kukan da nake ba na komai ba ne face kukan abu mafi zafi a duniyata. Kukan butulcewar da Nazifi ya min tare da gori gami da ƙarin aure ba tare da sani na ba. Ban taɓa zaton akwai ranar da Nazifi zai iya ƙaro aure ba. Na dinga tunani irin yadda Nazifi yake matuƙar ƙaunata a da. Tunanin da kullum sai na yi. Da irin gwagwarmayar da muka sha tare da shi, wanda zan ce na ma fisa. Na girgiza kai cikin tsananin da na sani da nadamar damar da na yi sakaci. Da nadamar damar da na yi sakaci. Da nadamar da na yi ta sakaci. Haɗi da gangancin ɗora dukkan yardata akan ɗa namiji. Ni sai ma da batun kishiya ya tashi komai na farkon haɗuwa ta yake zuwar min daki-daki. Kuma sai a yau na ji ashe duk wasu wulaƙanci na baya ba komai ba ne ga ainihin wulaƙancin nan. Domin akan wannan ne ya iya buɗe baki ya gaggaya min maganganu masu ƙona rai, har yana faɗin yana kunyar shigar da ni cikin jama'ar. Har yana cewa yana kunyar shigar da ni cikin jama'ar kunyarsa. Ban da wayewa, ina zaune da certificate ɗin sakandare, ba zai zauna da mara haihuwa ba. Lallai Nazifi. Bayan kuka na ya lafa na kwanta jiki a sanyaye. Kaina jingine nake, kaina jinsa nake tamkar zai tsage. Cikin tsananin damuwa da nake ji na. Cikin tsananin damuwa na ji ana ƙwanƙwasa ƙofa, na miƙe cike da fargaba na je na buɗe. Sai na sauke wawuyar ajiyar zuciya ganin ba azababbiyar da nake tunani ba ce. Murmushin yaƙe na saki ina cewa da Lubabatu, to shigo ciki mana kin tsaya. Ta girgiza kai tana faɗin, a'a Anti Sa'ida ba zan ja miki magana ba. Yaya ce ta ce ki, yaya ce ta aiko ni wai ki sauko yanzu ki ga lefen amarya za a tafi kaiwa. Na ce a'a ba sai na gani ba kawai. Ta kamo hannuna tana cewa ki yi haƙuri kawai ki je, akan wasu banzayen kayan lefe kar a ci mutuncinki a gaban mutane. Na kaɗa kai na juya ciki na ɗauko mayafina na yafa muka sauko tare. Lokacin ana firfito da akwatunan daga ɗakin Iyam, abin ya ɗaure min kai. Ban taɓa sanin ana haɗa wani lefe a ɗakin ta ba. Ko da yake sha'anin kuɗi ƙila a rana ɗaya aka haɗa su aka ajiye, sai yau da za a kai aka bani damar gani. Kujera ɗaya muka zauna ni da Lubabatu, har lokacin tana riƙe da hannuna tana tausata a hankali gudun kar su ji ta su babbake ta da masifa. Tana ta yin 'yan hirarraki duk da ƙarfin tana ta min 'yan hirarraki duk don ƙarfafa min gwiwar in daure in nuna musu abin da suke ta rawar kai ba komai ba ne a wajena. Haka aka jera shegun akwatuna guda 16. Kowace akwati aka buƙe maƙil take da kayan alfarma. Bakin kowa a buɗe sai maganganu ake irin ƙoƙarin da ya yi wajen haɗa kayan. Ita kuma yaya na faɗa musu wai wadda za a auro ɗin ba 'yar ƙananan mutane ba ce, mahaifinta mai kuɗi ne kuma ita ma 'yar tana aikinta a wata babbar ma'aikata. Har tana faɗar sanadin haɗuwar tasa a jirgi ne lokacin da ya dawo daga Dubai. Yam ta ce wallahi sai yanzu ne Shalele zai yi aure. Yarinya 'yar bauko ba ci ma zauna ba, ga ta lafiyayya, dan ko da suka je wajen gwaje-gwaje a asibiti an tabbatar da lafiyar ta ƙalau. Ga kyau kamar ka sace ta ka gudu fara tas da ita, 'yar manyan gida wacce babanta ma ba a ƙasar nan yake zaune ba. Furucin nata ya matuƙar bani mamaki. Wato duk wanda ya san a yadda Nazif wato duk wanda ya san a yadda na auri Nazifi da yadda ahalinsa suke a baya, la shakka sai sun yi rubutun babban littafi na butulci a kansu.
Ni dai duk ɗage-ɗagen kayan da ake na kasa. Na ƙagu su tattara su kwashi kayansu, ni ma na tashi na bar wajen. Ƙawar Iyam ta kira suna na cewa, "Uwar gida, baki ce kayan sun yi kyau ba." Iyam ta carab ta ce, "Tana baƙin ciki ai ba za ta faɗa ba. Wa ya san me ke zuciyarta yanzu? Ku yi ku yi ku rufe kafin a cinna musu wuta." Ni dai ban ɗago kai ba, ban kuma yi magana ba, ban da kuma niyyar cewa ƙala. Duk da irin shewar da suke yi na daɗa ƙona zuciyata. Kuma dama na san an kira ni ne ba don komai ba sai don a ƙuntata min. Umma har faɗa take yi wai duk irin hidimar da Nazifi ya min, har na yi baƙin cikin aurensa ko hidimar da ya yi wa matar da zai aura, in ban da rashin halacci irin nawa, kuma ban da abuna. Ɗan miji ma ai ɗanka ne, idan ta zo ta haifa duk tsiya ni ma na ce ɗana ne. A lokacin ne Anta Aisha ta shigo, sallamar da ta sa na ɗaga kai. Ta ci kwalliya ta caɓa ado tana taunar cingam kamar wata 'yar mata. Tana taunar cingam kamar wata 'yar mata. Ni ban lura ba ma. Ni ban lura ba ma babu ita a wajen sam. Yaran duk suka shigo da kuloli. Yaran da suka shigo da kuloli ta kalla ta ce, "Ku ajiye can. Kai ku kai can ku ajiye." Sai ta fara cewa Iyam, "Yamma ta yi fa, kar dare ya yi mana a hanya. Kin san sun ce a yau za su wuce da lefen can Abuja wurin kakarta. Ga kulolin kayan garar can a mota. Kaji kuma da aka soya gaba ɗaya kula uku ne. Na ɗiba wa wannan 'yar gashi a leda. Dubulan da alkaki ne, ga kuma kula ɗaya nan an bar mata." Haka suka ɗunguma gaba ɗaya suka tafi. Tsabar yawan motocin gidan aka ɗiba. Tsabar yawansu motocin gidan biyar aka ɗiba. Bayan fitarsu na tashi na bar wajen, ban bi ta kan kulolin da aka bani ba. Ina jin Iyam na ƙananun maganganu akan na raina abin da aka bani. Ita ma ban kula ta ba, ne gaba abuna. Kaza dai ban ɗauka ba, dan ba yunwarta nake ba. Dublan da alkakin duk na ci ne. Dublan da alkaki duk su ne mayunwatansu. Da daddare ina kwance sai ga Nazifi ya shigo ɗakina da munafukan akwatunansa guda biyu, wai na faɗar kishiya. Baƙin ciki ya tokare ni. To ai ko lokacin da zai auren, sanda bai da uwar komai akwati biyu ya shaƙo min da kaya da ƙaramar jaka bakko ɗaya. Don haka ko kallo bai ishe ni ba. Don haka ko kallo bai ishe ni da kayan nasa ba, na juya masa baya. Ina jin yana faɗin wai na raina shi. Ina ji yana faɗin wai na raina ne. Ban ce masa kanzil ba. Na yi kamar bacci nake yi. Ya gaji da tsayuwarsa ganin ban da niyyar kula shi ya ce, "Allah ya gani na fita haƙƙinki. Ga su nan ki ɗauka. Ga su nan ki ɗauka ko kar ki ɗauka ruwanki. Kuma idan akwai abin da kike buƙata sai ki faɗa min." Ya faɗa ya juya yana fita, ya fita ya juya yana bar min akwatuna. Ai kamar an finciko ni haka na miƙe na duro daga kan gadon. Ƙafa na sa na dinga tura akwatuna har na kai su ƙofa. Kana na cilli da su waje. Kallo na ya tsaya yi da mamaki da takaicin jefa masa kaya a gaban ƙafafunsa. Na kalle shi na banka masa harara tare da jan tsaki na danna ƙofa ta na rufe tare da sanya mukulli. Babu yadda bai da ni ba akan in buɗe amma na ƙi. Har yana min barazanar zai kira Abba a waya yanzu ya faɗa masa rashin mutunci na akan gaba yake yi. Ni da zai kira ɗin ma ai daɗi zan ji. Don ko banza ƙila sanadiyyar rabuwar mu kenan. Dan na lura ba zan tsani Nazifi ba in ba rabuwa muka yi ba. Wai duk yadda na kai ga ƙoƙarin danna abin da ke tasowa daga can ƙuryar zuciyata amma hakan ya faskara. Ban taɓa tsammanin cin mutunci irin wanda Nazifi ya min yau ba. Kawai na fashe da azababben kuka mai ƙaramin sauti. Saboda Rumana da ke ɗakin, babu abin da nake buƙata a wannan lokacin irin na samu kafaɗan da zan kwantar da kaina in zubar da hawaye har a lallashe ni. Sai dai ba da kowa a cikin wannan gidan. Allah ne kawai gatana. Yau in a ce ka haifa ko a kafaɗar ɗanka ai ka yi kukanka.
Duk da hawayen uwa rauni ne ga 'ya'yanta. Na jima ina kuka sosai kafin na rarrashi kaina. Na yi kukan da ban taɓa irinsa ba tun bayan da abu na kukan da ban taɓa yin irinsa ba tun bayan da abubuwa suka canza a gidan mijina. Ban san dalilin auren nan ba, kuma ya rayuwata za ta ci gaba da tafiya ba. Ban san dalilin auren ba kuma ban san yaya rayuwata za ta ci gaba da tafiya ba. Bayan na idar da sallar isha, na yi jigum ina ta faman tunani iri-iri game da rayuwar aurena. Ya kuma za mu ƙare da zama da wacce za ta shigo, ita ma irinsu ce, me aka faɗa mata game da ni? Na san dai ba za ta taɓa zama irina ba. Rintsa ido nai ina jin ana ta nokin a ƙofata, amma na ƙi tashi na buɗe. Kuma da alama aiken zuwa gayyar tsiyar ne, ban san ko uwar da zan musu ba. Ba zai wuce zancen abinci ba. Dan na ji ba su jima da dawowa ba. Ni kuma a yanzu in dai ba uwata da ubana ba, wallahi babu wanda ya isa ya sa ni in shiga kicin in dafa masa abinci ba. Dan ko mai gidan yau sai dai ya ci a inda yake zuwa zance, ko in ya rage na rana ya ci. Nokin ɗin ƙarshe ma Rumana ce ta ce, "Aunty please ki buɗe mun." Nokin ɗin ƙarshe ma Rumana ce ta ce, "Aunty please ki buɗe mun." Ba zan iya ƙin buɗe mata ba, don Allah ya sani yarinyar ta shiga raina, musamman da Allah ya sa ta gane hanyar daidai. Duk da ba ni yarda na gama yi da ita ba, tunda jinin yaya ne ke yawo a jikinta. Na miƙe na ƙarasa na buɗe. Ina jin tana cire key ɗin kuwa ta yi saurin danno kai ta shigo ta mayar da tana jin na cire key ɗin kuwa ta yi saurin danno kai ta shigo ta mayar da ƙofar ta tura tana cewa, "Anti, sauri saka key." Kallonta na tsaya duk a tsorace take, "Lafiya?" Ta mararrace fuska kamar za ta yi kuka, sai kuma ta rungume ni ta saka kuka tana faɗin, "Anti, ki daina fushi da ni don Allah. Allah na ya daina miki duk abin da muka yi miki a baya. Wallahi ba zan ƙara ba anti. Amma na wallahi ba zan ƙara ba anti. Amma na wallahi ba zan ƙara ba anti. An yi mana wa'azi a islamiyyar mu. Ina son ki anti." Na janye ta a jikina ina cewa, "Na ji, yanzu ya aka yi?" Shiru te bata ce komai ba, don haka na nuna mata ƙofar ina cewa, "To ki je, sai da safe." Na faɗa a hasale don haushin kowa nake ji da ya shafi Nazifi. Ta kama hannuna tana rantse-rantse da bani haƙuri har na ƙyale ta. Sai da na koma na zauna ina lazimi kana take cewa wai haka aka ce su je su faɗa a abbansu suna jin yunwa. Kuma tun rana ban ba su abinci ba. Shine ita kuma ta gudo Atika kuma ta tafi. Gajeriyar dariya kawai ne. Na rasa wanne bala'i ne. Haka kuma na rasa masifa da jarabar da ke cin su da duk abin da ke faruwa har abin da ya faru a yau ɗin nake jin Nazifi a raina. Na rasa haka kuma na rasa masifa da jarabar da ke cikin so duk abin da ke faruwa har abin da ya faru a yau ɗin. Ina jin Nazifi a cikin raina. Rumana ta miƙo min homework ɗinta in yi mata, na karɓa na duba sai na ga English ne. Kuma rubutun English kam ya fi ƙarfin kaina, tunda ne ni ba wani jinsa nake sosai ba, ballantana har wani ya iya biya akan abin da aka tambaya. Balantana ni har in yi wani bayani akan abin da aka tambaya. Raji ta tashi ta kai wa Fati ta yi mata, amma ƙememe yarinyar nan ta ƙi, wai sai da safe, yanzu idan ta fita za a iya dukanta. Bayan na gama jin karatun da aka yi musu na Islamiyya, sai kuma ta kwanta. Ina zaune har ƙarfe 9 akan darduma na kasa bacci. Haka ban san ma tunanin da nake yi ba. Hannu na miƙa na ɗauko wayata ina sauke ajiyar zuciya. So nake na yi waya da wani ko zan ɗan ji salama a zuciyata. Bashin kamfani na ciyo na ₦100 na danna kiran Maman Yasmin. Wayar ta ɗaga muryarta na nuna tsananin damuwa take tambaya ta, "Lafiya da wannan daren haka?" Ban san lokacin da na fashe mata da kuka ba na ce, "Maman Yasmin, wai aure zai ƙara." "Aure? Nazifin ne zai ƙara aure?" "Eh Maman Yasmin. Ɗazuma suka je kai lefe, jibi ɗaurin aure. Ban san ya zan yi ba yayan ban san ya zan yi ba Maman Yasmin. Ina ga Nazifi so yake ya kashe ni. Wallahi yanzu haka zuciyata ciwo take mun. Ko Maman Yasmin ina son sa.
Ban san wata tesilar rabuwa na da shi. Maman Yasmin ta wani murmushi da sautin da ya fidda jin daɗi ta ce, "To kuma sai menene na kuka, Sa'ida? Sai mai dan Nazifi gayyar tsiya zai ƙara aure." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Sai mun sake saduwa da ku a kashi na gaba. Kar dai ku manta, ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa.
Sirrinki. Idan aka ce sirrinki, menene sirrin mace? Sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Mun zo muku da wani ingantaccen sirri da muke kira da turaren sirrinki, wanda yake gyaran sirrin mace ciki da waje. Idan aka ce sirrin mace, ana nufin gaban mace, domin shi ne sirrinta. Ina amarya, ina kuma uwar gida, ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba, buɗewar gaba, fitar farin ruwa, warin gaba, rashin ni'ima. Ina macen da ta haihu ta samu ƙaruwa, to ba sai an miki ɗinki ba, ki yi amfani da wannan turaren na sirrinki, domin shi yana matse gaban mace da duk wasu matsaloli da suka shafi gaban mace. Idan kina amfani da wannan turaren na sirrinki, ko da yaushe za ki kasance cikin ɗumi da kuma ni'ima. Ga masu matsalar warin gaba, su yi amfani da wannan turaren na sirrinki, domin idan kina amfani da shi, ko fitsari kika je yi, za ki ji gabanki yana ƙamshi a ko da yaushe. Ina matan da suke fama da rashin filin wato sha'awa, ba sa samun gamsuwa da mazajensu. Ku yi amfani da turaren sirrinki, domin yana ƙara wa mace ɗumi da daɗi a lokacin kwanciyar aure. Sannan in dai kina amfani da wannan turaren na sirrinki, ko da kin je kin tsuguna a inda ake ɗaukan infection, ba za ki ɗauki infection ba, domin shi kariya ne a gaban mace. Duk wani sirri da mallaka na jin daɗin kwanciyar aure yana cikin wannan turaren na sirrinki. Ga macen da ta san kanta, ita ce take amfani da wannan turare na sirrinki. Idan har kina amfani da wannan turaren na sirrinki, mijinki ya daina jin daɗin kowace ‘ya mace sai dai ke, in dai ta fannin kwanciyar aure ne. Sannan kuma yana maganin infection wato sanyi. Wannan turaren na sirrinki ba a samunsa a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunsa. Muna nan a garin Kano, amma muna iya aika magungunanmu ko ina a faɗin duniya, kama daga Saudiyya, Amerika, Nijar, Kamaru, Chadi da duk ko'ina a faɗin Najeriya. Ga masu buƙatar wannan turaren na sirrinki, za su iya tuntuɓa ta ta nambar wayata kamar haka: 070 68 55 80 96 ko kuma 080 61 95 95 92 ko kuma 081 42 80 0199. Shi ne 07068558096 ko kuma 08061959592 ko kuma 08142800199.